إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 20 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 12 watan 10 shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Kitabu Shari'a na al-Imam Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullah, wanda a karatunmu da ya gabata muna cikin babi na bakwai, babu zikiri qatl Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu lil khawarij mimma akramahu Allah ta'ala bi qitalihim. Babi ne da malam ya kawo domin yayi bayani akan hukuncin da ya kamata duk wani shugaba ya mu'amalanci khawarij da shi, shine a kashe su. Domin a kashe su shine samun zaman lafiya a bayan ƙasa, wanda Allah subhanahu wataala da wannan ya karrama Ali bin Abi Talib da yaƙansu da yayi, wanda yana daga cikin ƙudirin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ingantacce yake cewa da zai riske su, ya ce zai kashe su, zai musu kisa kisa irin na Adawa. A wani riwaya ya ce kisa irin na Samudawa. Kenan wannan yana nuni akan hukuncin su khawarij da duk wani shugaba da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan kuma saboda ta'adi da suke yi a addini. Na farko, suna ta'adi a addini ta nahiya ta abin da ya shafi rayuka na mutane, su sha'ab. Suna hana mutane zaman lafiya, suna tayar da tarzoma a ko'ina, ba sa son su ga cewa mutane suna zaman lafiya, domin a gurinsu addinin musulunci kawai da takwabi aka ciyar da shi. Idan koyaushe su abin da suke so kawai su ga cewa ana zubar da jini, saboda fahimtansu kenan ga addinin musulunci. Kuma mafi munin wato abubuwan da khawarij suke aikatawa, wanda yana daga cikin munanan aƙidunsu, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jihadin da yayi ya yaƙi kafirai ne, amma ba za ka taɓa ganin khariji yana yaƙan kafirai ba. Khawarijawa ƴan uwansu musulmai, duk da su ba su itiƙadin musuluncinsu, amma musulmai suke yaƙa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ahlal awthan. Suna kashe musulmai su bar wayanda suke kafirai da sunan kuma wannan jihadi ne. Bayan nan kuma daga cikin abin da khawarij suke yi wanda suka nuna ma duniya, musamman kafirai Yahudawa da Nasara, wanda da wannan suke janyo mana zagi da wannan ɓangaren, shine sun nuna ma duniya cewa musulunci bai koyar da mabiyansa yanda za su mu'amalanci shugabanni ba. Domin kuruji ma shugaba da ƙoƙarin hamɓarar da shi, wannan wani abu ne wanda ake nuna masu kafiran yammacin duniya, turawan yammacin duniya, cewa fa musulunci bai da tsari. Yanzu idan muka duba abubuwan da suka faru a ƙasashen Larabawa, an hamɓarar da Gaddafi, an hamɓarar da su Ali Abdullah Saleh da sauransu. Ƙasashen da aka samu wasu suka yi kuruji wa shugabannin, suka hamɓarar da su, kuma daga ƙarshe fitina ya lulluɓe ƙasan gabaki ɗaya. Wanda su kansu suna so da ma a ce waɗancan mulkin nasun ya dawo.
Kuma waɗanda suka hamɓarar da su ɗin, da su ‘yan ƙasan aka haɗa baki. To ire-iren irin waɗannan suna janyo wa musulunci zagi, cewa addinin musulunci bai tsara ma mabiyansa yadda za su mu'amalanci shugabanninsu ba. Kenan kullum ba su da aikin yi sai fito na fito da shugabannin da ƙoƙarin yaƙansu ko su kashe su ko su kafirta su, kamar yadda ya faru a wayannan shekaru wanda aka hamɓarar da mafiya yawan shugabanni wasu na ƙasashen Larabawa, kama daga ƙasar Libya, haka ƙasar Yemen, ga Tunisia, ga Algeria da sauransu, waɗanda duka da sunan cewa wayannan shugabannin azzalumai ne, sai suka yi kuruji wayannan shugabannin. Haka idan muka duba Iraki, nan su ma shekaru da yawa na baya, haka wannan shugaba Saddam Hussein, shi ma haka, tun da aka hamɓarar da shi, aka kawar da shi, aka kashe shi, har yau ƙasan Iraki bata zauna lafiya ba. Shi yasa duk ƙasar da kaga an yi kuruji ma shugaban, an kawar da shugaban da ƙoƙarin wai a kawo zaman lafiya, sai ka samu zaman lafiyar da ake da shi lokacin da shugaban yake kan mulkin yafi wanda su waɗancan suke so su kawo. Kuma a koyaushe da'awarsu suna da'awa ne akan cewa za su kawo daula ta musulunci, wanda kuma ƙarya ce, daga ƙarshe demokaradiyya ce, wanda ga ta nan mu mun san ta ai, mu mun ga abin da ake yi, babu abin da yake cikinta sai yaudara. Ba za ka taɓa zama ɗan siyasa ba sai ka zama mayaudari, ba za ka taɓa zama ɗan siyasa ba sai ka zama maƙaryaci. Duk siffofi dai na munafukai sai ka cika su. Kenan waɗannan irin abin da suke nema wa kansu kenan. To shi yasa Khawarij su ba su taimaki addinin musulunci ba, kuma ba su ruguza kafirci ba. Ta ina ba su taimaki addinin musulunci ba? Shine musuluncin suke kashewa. Kafirai kuma ba su yaƙan kafirai, da sunan kuma cewa su ne waɗanda suke kan daidai, suna da awan cewa su ƙur'aniyun ne, wato su suna duk abubuwan da suke yi suna istidlali da nassosi na Alƙur'ani, tare da cewa su dama babu ruwansu da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ma ‘'yan ƙur'aniyun ne, ‘yan ƙalaƙato ne, saboda babu ruwansu da hadisai. Da a ce za su ringa fassara ayoyin Alƙur'ani bisa koyarwan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da abubuwan da suka afka a ciki da ba su aikata ba. Saboda haka Ali bin Abi Talib ya yaƙe su kamar yadda ya tabbata cikin hadisai waɗanda suke ingantattu, kuma hakan imtithalan ne li amrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun karanta hadisi na farko a babin. Karatunmu na yau zai ci gaba da kan hadisi na biyu, inda malam yake cewa wa haddathana Abubakar ibn Abi Dawud قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو يعني ابن الحارث عن بكير يعني ابن الأشج عن بسر ابن سعيد عن عبيد الله ابن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الحرورية لما خرجت وهم مع علي بن أبي طالب رضي الله عنه قالوا لا حكم إلا لله. فقال علي رضي الله عنه: كلمة حق أريد بها باطل, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وصف ناسا إني لعارف صفتهم في هؤلاء يقولون الحق بألسنتهم ولا يجاوز تراقيهم, وأشار إلى حلقه: هم أبغض خلق الله إلى الله تعالى، منهم أسود إحدى يديه طبي شاة أو حلمة شاة. قال: فلما قتلهم علي رضي الله عنه قال: انظروا. فنظروا فلم يجدوا شيئا، فقال: ارجعوا، فوالله ما كذبت ولا كذبت مرتين أو ثلاثة. ثم وجدوه في خربة فأتوا به عليا حتى وضعوه بين يديه. قال عبيد الله: وأنا حاضر ذلك من أمرهم وقول علي فيهم. Wannan hadisin Imam Al'ajurri yake cewa wa haddathana Abubakar ibn Abi Dawud, ya ce Abubakar ibn Abi Dawud ya ba mu labari.
Wanda shine Imam Ibn al-Iman al-Ash'ath as-Sijistani rahimahullah. Qala, yake cewa haddathana Ahmad ibn Salih, ti Ahmad ibn Salih ya ba mu labari. Qala haddathana Abdullah ibn Wahab, ti Abdullah ibn Wahab al-Misri ya ba mu labari. Qala akhbarani ya'ni ibn Amr ya'ni ibn al-Harith, ya ce Amru ya bani labari, ya ce yana nufin Amru ibn al-Harith, an Bukair ya'ni ibn al-Ashaj, daga Bukair ibn al-Ashaj, wato da tasgirin Bakar. Bakar yana daga cikin sunayen, amma shi Bukair tasgiri ne na Bakar. An Busr ibn Sa'id, daga Busr ibn Sa'id, an Ubaidillahi ibn Abi Rafi' maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Ubaidullahi ɗan Abi Rafi' wanda maula ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أن الحرورية لما خرجت وهم مع علي بن أبي طالب رضي الله عنه، ya ce haruriya, wato su khawarij, yayin da suka fito wanda lokacin suna tare da Aliyu ibn Abi Talib, qalu, suka ce la hukuma illa lillahi, babu wani hukunci sai ga Allah. Wato suka daga alqur'ani suna son a musu hukunci, duk kar a fita daga cikin alqur'ani, wanda suna nufin magana ne mai kyau, sun faɗi magana ne mai kyau, amma kuma abin da suke nufi magana ne ba caccen magana. Faqala Ali radiyallahu an, kalimatu haqqin urida biha batil, ya ce Ali ibn Abi Talib ya ce magana ce ta gaskiya, amma abin da suke nufi kuma bayan maganan shine suna nufin mummunan magana ne, suna nufin wani mummunan manufa ce, akwai abin da yake bayan abin da suke faɗa wanda ba gaskiya ba ce. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama wasafa nasan, ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta wasu mutane, inni la'arifu sifatahum, ya ce lallai ni na san siffansu. Wato yake cewa fi haqqi fi haula, a cikin su wa'annan khawarij din. Wato akwai siffofi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambata akan siffa na khawarij, ya ce yaquluna alhaqqa bi alsinatihim, suna faɗan magana ta gaskiya da harsunansu, wala yujawizu taraqiyahum, baya wuce makoshinsu. Wa ashara ila halqihi, a lokacin yayi nuni zuwa ga nan wuyansa, ya ce hum abghadu khalqillahi ila Allah ta'ala, ya ce su ne mafi kyaman halitta na Allah subhanahu wataala a wajen Allah, su waɗannan khawarij. Yace minhum aswad, cikinsu akwai wani mutumi wanda baƙiƙirin, ihda yadaihi bubuyu shatin, ya ce a ɗaya daga cikin hannayensa akwai wani alama, wani abu kai ka ce kaman nonon akuya, au halamatu shatin, ko kuma kan nonon akuya. Qala, yake cewa falamma qatalahum Ali radiyallahu anhu, yayin da Ali bin Abi Talib ya yaƙe su, qala, yake cewa unzuru, ku je ku duba, wato su je su dubo a cikin waɗanda aka kashe, shin akwai mutumi mai wannan siffa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata? Fa nazaru, suka je suka duba, falam yajidu shay'an, ba su samu wani mutumi mai wannan siffan ba. Fa qala ruji'u, sai ce ku koma. Fa wallahi ma kadhabtu wala kudhibtu marrataini aw thalatha, ya ce fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma kadhabtu wala kudhibtu, yana tabbatar da maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Yace abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai faɗa musu ƙarya ba. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gaskiya ne. Saboda haka ya maimaita wannan kalma har sau biyu ko sau uku. Yace thumma wajaduhu fi khariba, sai suka je suka same shi daga ƙarshe akan wani abu da ya rubta a kai, wato wani abu ya rubta a kansu ya lulluɓe su. Fa atau bihi aliyan, sai suka zo da shi wajen Ali bin Abi Talib, hatta wada'uhu bayna yadayhi, suka sanya shi a gaban shi. Qala Ubaidullah ibn Abi Rafi' Yake cewa wa ana hadirun dhalika min amrihim wa qawlu aliyin fihim. Yace yana nan a wannan gurin aka yi wannan abu, da kuma maganar da Ali bin Abi Talib ya faɗa a kansu, shi ya halarci wannan lokacin. Saboda haka wannan hadisi yana bayani akan kaɗan daga cikin alamomi na su khawarij da kuma hukuncin da ya kamata a yi ga khawarij, wato yadda ya kamata shugaba ya mu'amalance su, domin suna ƙoƙarin su janyo fitina ne ma addinin mutane cikin addininsu, wanda ɗan adam yana daga cikin abin da shari'ar musulunci ya zo da shi akwai al-maqasid shari'a al-khamsa. Daga cikin wannan maqasid na shari'a akwai abin da ya shafi hibzun nafs, akwai kiyaye ran ɗan adam, wanda kiyaye ran ɗan adam ba zai taɓa yiwuwa ba idan ba an samu shugabanci ba. Shi yasa yana daga cikin manufofi na samar da shugaba, domin shugaba zai kasance mutane za su ringa komawa zuwa ga maganansa. Maganansa guda ɗaya tak zai yi wanda take tafi na miliyoyin mutane amfani, wanda in yayi magana ya ba da umarni ya ce yau a yi kaza, to haka kowa da kowa zai yi. To ire-iren irin waɗannan samuwansu a cikin al'umma zai sa a samu zaman lafiya. Su kuma khawarij a wajensu ba wajibi ba ne a yi a kafa wani shugaba ko a zaɓi wani shugaba. Su a wajensu kawai a bar mutane kowa ma ya je ya nemo gaskiya da kansa duk inda yake. Idan ma haddi ne mutum aka samu ya yi zina, ya taɓa aure, a je kawai su da kansu za su jefe shi. Ga babu ruwansu da wani maganan a shugaba wani tsaye da hukunci ko wani haddi ko wani ta'aziri, su suke tsayar da wa'innan hudud ɗin daga gurarensu, saboda ba wajibi ba ne a gurinsu a samar da shugaba a cikin al'umma. Saboda haka waɗannan hadisai suna bayani akan wasu kaɗan daga cikin sifat na su wa'innan khawarij. قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن محمد بن عبد الله بن محمد بن ناجية قال حدثنا محمد بن سليمان لوين قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي قال حدثنا عوف وهشام عن ابن سيرين عن عبيدة يعني السلماني. Wannan kuskure ne, za ku ga an sa an Ubaidata, wanda yana daga cikin sunaye wayanda suke mufradat, malamai suke cewa shine yake da irin wannan sunan, ake ce masa Abidata, an Abidata Salmani. Amma a nan a nusar da yake hannun mutane za ku ga cewa an sa Ubaidata as-Salmani, ya ce yani as-Salmani. قال شهدت مع علي بن أبي طالب رضي الله عنه النهر، فلما قتلت الخوارج قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: إن فيهم رجلا مخدج اليد أو مودن اليد. قال: فنظروا فلم يقدروا عليه، فقال ذلك ثلاثا، ثم قال: انظروا وقلبوا القتلى. فاستخرجوا رجلا آدم مثدنا يده اليمنى كأنها ثدي المرأة، فلما رآه استقبل القبلة ورفع يديه فحمد الله وأثنى عليه وشكر الله الذي والله قتلهم والذي أكرمه بقتالهم، ثم أقبل علينا بوجهه فقال: لولا أن تبطروا لحدثتكم بما سبق على لسان النبي صلى الله عليه وسلم من الكرامة لمن قاتل هؤلاء القوم. قال عبيدة: فقلت: يا أمير المؤمنين، أشيء بلغك عن النبي صلى الله عليه وسلم أو شيء سمعته منه؟ قال: بل شيء سمعته منه ورب الكعبة. Wannan hadisin Imam Al-Ajurri yake cewa akhbarana Abu Muhammad Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdullahi ibn Muhammad ibn Najiya قال حدثنا محمد بن سليمان لوين، ya ce Muhammad bin Sulaiman Luwain ya ba mu labari. قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي، ce Ja'far ibn Sulaiman الضبعي ya ba mu labari. قال حدثنا عوف، ya ce Auf ya ba mu labari, wanda shine Auf ibn Abi Jamila, wa Hisham an ibn Sirin, da kuma Hisham daga Muhammad ibn Sirin, an Abidata ya'ni Salmani, Daga Abida, yace yana nufin As-Salmani, wato Abidat As-Salmani. Qala shahidtu ma'a Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu an-nahra, yace ya halacci wannan waqa'atun Nahrawan, wato yaƙin da Ali bin Abi Talib ya yaƙi Khawarij a lokacin. Saboda Ali bin Abi Talib a karon farko lokacin da suka yi masa kuruji, Ali bin Abi Talib ya masu uzuri, har ya wakilta wasu daga cikin sahabbai kama Abdullahi bin Abbas ya je ya zauna da su, ya tattauna da su akan mas'alolin da suke faɗa a kansa, wanda suna kafirta shi, suna cewa Ali bin Abi Talib kafiri ne. Sun kafirta shi kuma sun koma suna kafirta al'umman musulmi, suna kashe mutane. Saboda haka ya je ya zauna da su. Da ya je ya zauna da su, sai suka ambata masa shubohinsu. Suka ce Ali bin Abi Talib yana yaƙi ba irin yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Ya je yana jihadi wanda ya saba wa jihadin da yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai tambaye su ta yaya. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi jihadi, idan ya je in aka yi nasara akan su kafirai, ai ana ɗebo ganima, ga ganima ga kuma kama bayi. Amma shi Ali bin Abi Talib duk a cikin jihadinsa babu wannan. Yaƙin da ya faru tsakaninsu da wannan Muawiya ibn Abi Sufyan, babu wannan a ciki. Haka waqa'atul Jamal da ya faru shi ma haka, bai kama bayi ba kuma bai ɗebo ganima ba. Yace wannan ya saba wa jihadin da yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan yana daga cikin shubohinsu da yasa suka kafirta Ali bin Abi Talib, suka bijire masa, suka koma suke cewa su za su yi hukunci da Alƙur'ani, su ba ruwansu da abin da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yayi, domin suna kafirta shi, suna ganin cewa ya saba wa minhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib a lokacin ya yaye musu wayannan shubohin akan batun maganan da suke cewa ai ya kamata a ce ya ɗebo ganima, ya kamata a ce ya kama bayi. Waɗanda Ali bin Abi Talib ya yaƙe su, shi Ali bin Abi Talib a itikadinsa su musulmai ne, ba kafirai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama kafirai ya yaƙa, wanda har aka kwashi ganima aka kama bayi. Amma Ali bin Abi Talib wanda ya yaƙe su musulmai ne su, wanda kuma ijtihadi ne nashi, saboda a matsayinsa na shugaba a lokacin yana ganin cewa abin da ya zama wajibi shine kowa ya zo ya masa mubaya, a samu kalma ɗaya, ya zama an samu shugaba guda wanda shine zai ban gaba da umarni. Saboda haka akan wannan, ta yaya za ku zo ku ce ya yi jihadi bai bi ganima ba? Wayannan ƴan uwanmu ne musulmai. Bayan nan kuma ya ce idan kun ce a kama bayi, Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minin, tana tare da su Talha ibn Ubaidillah da su Zubair ibn al-Awwam a waqa'atul Jamal. Idan aka kamo ta a matsayin baiwa, waye zai kama, zai ɗauki Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da ita baiwarsa? A lokacin Khawarij wasu daga cikin su suka yi taraju'i, suka ce sun fahimce shi, amma wasu suka doge akan abin da suke kai. To daga nan Ali bin Abi Talib sai ya yaƙe su a wannan guri da ake ce masa Nahrawan, wanda wani kogi ne wanda yana kudu maso gabashin Baghdad, garin Baghdad, asima na Iraki, wanda malamai suke cewa yana nan kusan kilomita bai fi 35 ba tsakaninsa da garin Baghdad. To a nan ne Ali bin Abi Talib ya yaƙe su, saboda Ali bin Abi Talib kusan shugabancinsa dama a garin Kufa yayi, ba kamar yadda sauran kulafa su Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman suka riƙi garin Madina ita ce asima za su ta shugabanci. Lokacin shi ya zauna a garin Kufa ne. To saboda haka Ali bin Abi Talib ya yaƙe su a waƙa'atun Nahrawan. To shine shi Abidatus Salmani Yake ba da labari, ya ce ya halarci Ali bin Abi Talib yana tare da shi a wannan lokacin da aka yaƙi su Khawarij ɗin a wannan waje da ake ce wannan nahar ɗin. Yace falamma qutilatil Khawarij, ya ce yayin da aka kakkashe su Khawarij, qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Yace Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce inna fihim rajulan mukhdajal yadi aw mudanal yadi. Yace a cikin su akwai wani mutumi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci siffarsa. Yace lokacin da za su fito za su bayyana, ya ce akwai wani mutumi wanda yana da hannu, ɗan ƙaramin hannu, wato hannunsa gajere ne sosai, kusan hannun a dunkule yake, bai da zira'i kusan a hannun. Yace hannun yana nan ɗan ƙarami sosai, shine muqdajal yadi aw mudanal yadi. Qala fa nazaru falam yaqdiru alaihi. Yace suka je suka bincika sai ba su samu wani mutumi mai wannan siffar ba. Fa qala dhalika thalathan, ya maimaita wannan kalman har sau uku. Thumma qala unzuru wa qallibul qatla, ya ce ku dai ƙara komawa ku jujjuya su wa'annan gawawwakin, mai yiwa a cikin su za ku same shi. Saboda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da suka fi mu da shi shine yaƙini da gaskata dukkan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a kai. Shi yasa suka fi mu daraja, suka fi mu falala, sun fi mu ƙarfin imani, ba wai yawan aiki suka fi mu ba. Za ka iya samun mutum la'alla ya duk Litinin da Alhamis yana azumi, yana azumin ayyamul bid, yana azumi ga sunan la'alla ko yana irin azumin Annabi Dawud alaihi salam, ga wasu nau'uka na ibada, qiyamul laili, da duk a ce a kaddara ma babu wani nau'in ibada da a duniyan nan face yana yin sa, bai bari ba. Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa, yake cewa sahabin da ya zauna sa'a ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda zai zo bayan shi ko da ya aikata ayyukan alkhairi gabaki ɗaya na duniyan nan, ya ce ba zai kamo shi a falala ba. Saboda me? Ƙarfin imani da suke da shi. Shi yasa duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari akan abu kaza, to ba su kokonto. Shi yasa Ali bin Abi Talib a lokacin ya tabbatar musu, ya ce ku dai je ku duba. Za su zo su ce masa babu, ya ce ku koma. Saboda me? Yana da tabbaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai faɗi maganar da ba haka ba. Dole ku je ku duba, yana nan. Kamar yadda ya faru lokacin a kissan Hatib ibn Abi Balta'a, lokacin da ya rubuta wasiƙa a kai wa kafiran Makka. Su ma sahabbai lokacin da suka je suka tarar da wannan matar da aka ba ta aikan ta kai, a lokacin suka bincika abin hawantan, ba su samu wannan wasiƙar ba. Daga ƙarshe suka juya za su tafi, sai suka dawo suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su labarin cewa akwai wannan takardan, to akwai shi. Saboda haka ta fito musu da wannan takardan ko kuma su mata kace-kace a lokacin. A lokacin sai ta zaro takardan a gashin kanta, da ta dunkule shi ta saka shi a gashin kai, sai ta fitar ta ba su. Suna kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya duba ya gani gashi nan, min Hatib ibn Abi Balta'a ila unasin min kuffari Quraish. Daga Hatib dan Abi Balta'a zuwa kafiran Quraishawa, yana ba su labari akan al'amuran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam amul fatihi, lokacin da shekarar da zai je ya buɗe garin Makka, yana daga cikin abin da ya roƙi Allah subhanahu wataala shine Allah ya makantar da labarin zuwansa garin Makka har ya isa garin Makka, kuma Allah ya amsa masa. Ba lokacin Hatib yana da dukiya a garin Makka, sai ga cewa ta yaya za a yi Qurayshawa su kare masa dukiyarsa, sai ga cewa abin da ya kamata yi shine ya bayyana musu wannan labarin. Ya haka ya ɗauki takarda ya rubuta a kai musu. Allah subhanahu wataala ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Haka aka kwato wannan takardan aka zo da shi. Shi yasa a lokacin Sayyidina Umar sai ya zara takobi, ya ce da'ani ya Rasulullah adribu unuqa. Yace Annabi ka bani dama in sari wuyan shi. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa baka san cewa ya je yaƙin Badar ba ne?
Allah subhanahu wata'ala baka sani ba me ya gani ya duba zukatan su ahlu Badr, yace i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yace ku je ku aikata abin da kuka so domin na gafarta muku. Kuma su gafarta musu da aka yi na zunuban da suka yi baya ne da wanda za su yi a gaba gabaki ɗaya. Shi yasa waɗanda suke da wannan falalan ahlu Badr ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yake cewa li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akwai wannan khususiyar daban. Bayan nan kuma shi ma yana daga cikin ahlu Badr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya je Badar. To saboda haka duk wanda ya je Badar babu dan wuta a cikin su. Shi yasa Sayyidina Umar a lokacin sai ya zauna. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo masa tun duk da Ibn al-Qayyim yake cewa abinda shi Hatib yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai ya tabbatar da shi akan cewa daidai ba ne, kuskure ne. Shi yasa da Sayyidina Umar ya tashi zai fille mai kai, sai ya ce baka san cewa an gafarta musu ba ne? Kenan wannan laifin yana daga cikin laifin da Allah ya yafe musu. Ba ana nufin cewa Hatib abin da ya aikata ana tabbatar da shi akan cewa daidai ba ne. Saboda haka a wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika su waɗannan sahabbai, su ma haka suka taho da wannan takaddan, ba da kuma saboda gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan abin da ya ba da labari. To haka idan muka duba sahabbai, wani lokaci in za su ba da labarin hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna faɗan irin waɗannan kalmomi domin ƙara tabbatar da imaninsu da risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, cikin wani hadisi yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqu al-masduq. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, wanda kuma shine mai gaskiya kuma abin gaskatawa, wanda wajibi ne a gaskata shi cikin dukkan abin da ya zo da shi. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya sa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fi mu falala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Wanda in da ka duba kai abin da ka ciyar na dukiyan yafi nashi yawa, amma kuma me darajan da kake da shi a wajen Allah subhanahu wataala bai kai nasu ba. Me yasa? Saboda ƙarfin imani da suke da shi da alƙawura da Allah subhanahu wataala ya yi musu. Wannan yake ya zama wajibi a kanmu mu ringa kare masahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutuncinsu da darajansu, domin su ne katanga na wannan addinin musulunci. Duk wanda ya rusa wannan katangan to ya rusa addini. Duk wanda ya taɓa wannan katanga na sahabbai to ya rusa addinin musulunci ne gabaki ɗaya. Domin ba mu san sallah ba, ba mu san azumi ba, ba mu san hajji ba, ba mu san zakka ba, ba mu san komai ba addini sai ta hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya duba zukatansu ne sai Allah ya fitar da su a wancan zamani. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su dace da wannan zamanin ba. Haka su ma mutanen da suke rayuwa a wannan zamanin ba su dace da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yawa, yanda lokacin da Allah ya fitar da kai a wannan zamanin shine zamanin da yake daidai da irin imaninka. Shi yasa wata rana wani yake cewa Mugira ibn Shu'ba, yake ce masa madalla da waɗannan idanuwan da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ma na yi burin ina ma da a ce na gan shi. Sai ya ce ai akwai idanuwan da sun gan shi amma yunkurin kashe shi suka yi, ba su yi imani da shi ba. Shi yasa yake ce masa tir da abin da ka faɗa. Saboda ga su nan, ga su Abu Jahal, ga su Abu Lahab, ga su Umayyah bin Khalaf, ga su nan cikin wayannan sanadidu Quraish, wanda dukka sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sun fahimci abin da ya zo da shi na risala cewa gaskiya ne, amma kuma ba su yi imani da shi ba. Shi yasa zamanin da Allah ya fitar da kai shine daidai da kai. Baka sani ba da Allah da ka zo wancan lokacin da kai ne Abu Jahal na wannan zamanin. Shi yasa Allah subhanahu wataala Da ya zaɓi ya fitar da kai a wannan lokacin shine daidai da kai. Da ya zaɓi ya fitar da kai a wannan ƙasa taka irin ta Najeriya shine ya dace da kai. Domin wani zai ce ina ma da ana zaɓi a fito a wani guri, zai ce da bai zaɓi wannan ƙasar ba. To ƙasar Najeriya ita tafi dacewa da kai, ita tafi dacewa da imaninka. La'alla da Allah ya fitar da kai a wata ƙasar, la'alla sallah ma ba za ka ringa yi sau biyar ɗin ba. La'alla ibadan ba za ka ringa yin ibadan yadda ya kamata ba. La'alla ko ka kasance ma ɗan shi'a, ko ka kasance mai yaƙan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk yadda ka samu kanka ka gode ma Allah subhanahu wataala, kuma ka yi iya iyawanka wajen tsayuwa akan da'a ma Allah. Domin baka da zaɓi akan wannan, baka da zaɓi akan ka fito a wani zamani ka ce kai ga zamanin da kake so ka fito, baka da shi, saboda ba kai kai kanka ba, rayuwanka da mutuwanka ba hannunka yake ba. To saboda haka su da Allah ya fitar da su a wancan lokacin, su suka dace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yace mafi alkhairin karni da aka yi tun da aka halicci Annabi Adam alaihi salam, babu kaman karnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin sa. Domin hatta cikin annabawa babu annabin da ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka cikin sahabban annabawa babu sahabban da suka kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya zama su ne khairul qurun. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa thumma alladhina yalunahum, sai wanda suke bi musu, thumma alladhina yalunahum, sai wanda suke bi musu. Kenan waɗannan ƙarni guda uku babu wani abu na addini da zai wuce wannan ƙarni, domin duk wani abu na alkhairi sun rigaye mu zuwa gare shi. Shi yasa a yau idan wani ya zo ya kawo wata ibada sai ya ce ya tabiruha hasana, ya ce wannan ibadan mai kyau ce, to sai ka duba shin wannan ƙurun guda ukun an samu wannan nau'in ibadan? Idan kuwa babu, to fa sun fika. Babu yanda za a samu wani abu na alkhairi ya zama ya wuce wannan ƙarni guda uku. Domin magabatanmu na ƙwarai akwai wata ƙa'ida da suke tafiya a kanta. Ƙa'idan shine la ithara fi ta'at. Duk wani aiki na da'a ma Allah ba sa fifita wasunsu a kansu. A ce sun bar wani nau'in ibada su ce bari mu bari mu wanda za su zo bayan mu su za su yi. Magabata ba su yi. Shi yasa yana daga cikin kurakurai wani lokaci da mutane suke aikatawa musamman a masallatai. Sahun gaba ga wajen shiga mutum ya ringa tura wani, wane kai shiga. Magabata ba su yi. Rigegeniya ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa law ya'lamuna ma fi saffil awwal, da a ce sun san irin daraja da falalan da yake sahun gaba, sa'annan sun malam yajidu illa ay yastahimu alaihi lastahamu. To amma kaga wani wai ga sau ya shiga amma sai ya ringa tura wani. Kenan kai kana tura shi kafi son shi ya samu ladan fiye da kai. Wannan baya daga cikin aqida na salaf. Magabatanmu na ƙwarai rigegeniya suke wajen aikin alkhairi. Duk wani abin da ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi ko yayi umarni da shi, kuma Allah subhanahu wataala ya rattaba mu wannan ibadan lada, to babu wanda ya kai su rigegeniya wajen aikata wannan ibada. Shi yasa a koyaushe muna faɗa waɗannan siffofi guda biyun a duk wani nau'i na ibada da bawa yake yi, idan an tambaye ka amsan su ne wayannan guda biyu, wayannan siffofi guda biyun ga kowace irin ibada. Shine wani kana bautawa Allah da ibadan kaza da kaza da kaza, me yasa kake wannan ibada? Kana yi ne saboda Allah ya umarce ka. Shine amsa na farko. Kana yi ne saboda me? Allah ya umarce ka da kai. Amsa na biyu shine akwai lada, domin duk wani aikin da bawa zai yi tunaninsa daga ƙarshe ya samu sakamako. In aiki ne na duniya, leburanci za ka yi ma wani, kana buƙatan kana gamawa ya ce wani gashi, ya baka ladanka na aiki. Ibada kuma Allah subhanahu wataala zai sakan yama bayansa, akwai ranar da za su girbi wannan sakamakon abin da suka aikata. To saboda haka bawa yana yin ibada ne saboda waɗannan abubuwa guda biyu. Allah ya umarce shi yayi, kuma Allah ya yi alƙawarin cewa akwai sakamako da zai masa a ranar tashin kiyama kan wannan ayyuka da ya gabatar. To saboda haka duk wata ibada da wani sai ka tambaye shi waye umarni da wannan ibada? Bai da amsa. Matukan ba Allah ne ya ce ba, to bai da amsa. Ga ibadu da suke yi, Ta ibada ta maulidi da suke yi, a ibadu na wannan zikiri da suke yi da sauransu, salati da suke yi, salati na salatul fati da sauransu, irin waɗannan da ka tambaye su waye umarni da a yi. In ya ce Allah, to ya yi ƙarya ma Allah, ya yi ƙarya ma Allah. To bayan nan waye ya ce akwai sakamako a kai, waye yake ba da lada akan ibada da ake yi? In ya ce Allah, sai ya kawo gurin. Babu, ba su da amsa. To saboda haka ɗan adam a duk abin da yake aikatawa ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala zai tambaye shi. Shi yasa ba za ka aikata wani aiki ba a musulunci har sai ka tabbatar da cewa shari'an Allah ne ya tabbatar ka yi. Shi yasa mai Akhdari yake cewa wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halatta ba mutum ya bauta wa Allah da wani nau'i na ibada, tunda Allah shine yake so a bauta masa da shi, to kuwa shi zai faɗa maka irin ibadan da zaka bauta masa da shi. To shine a nan Ali bin Abi Talib a lokacin da yake ce musu unzuru wa qallibu al-qatla, fastakhraju rajulan adama muthaddanan yaduhu al-yumna. Yace sai suka fitar da wani mutumi wanda launinsa yana iya dan karkata zuwa ga launi na chocolate hakan nan. Yace hannunsa na dama gajere ne, hannun bai da tsayi. Yace ka annaha thadiyul mar'a, kai ka ce kaman nonon mace. Falamma ra'ahu istaqbala al-qibla, yayin da Ali bin Abi Talib ya gan shi sai ya fuskanci al-qibla, wa rafa'a yadayhi, ya daga hannayensa, fa hamidallaha wa athna alaihi, ya gode ma Allah, ya yabi Allah subhanahu wataala, wa shakara Allah alladhi wallahu qatlahum, ya yi godiya ma Ubangiji da Allah subhanahu wataala ya jibintar masa da yaƙansu da kashe su, wallazi akramahu bi qitalihim, wanda Allah subhanahu wataala ya karrama shi da yaƙan su wayannan khawarij din da kashe su. Thumma aqbala alaina bi wajhihi, Ali bin Abi Talib sai ya juyo ya fuskance mu da fuskansa. Faqala, sai yake cewa laula an tabdiru la haddathtukum bima sabaqa ala lisanin nabi sallallahu alaihi wa sallam min al-karamati liman qatala ha'ula'i al-qawm. Wato nan yana ba su labari ne akan irin farin cikin da yake ciki. Yace da ba din kan farin ciki ya kashe ku ba, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, irin idan wani abu ya same shi na fara'a ya ringa ce kai wannan abun dan tsaban farin ciki, ya ce daɗi zai kashe shi. To irin wannan yake cewa da ba ɗin haka ba, ya ce da na ba ku labari akan abin da ya gabata daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na karama ga duk wanda ya yaƙi wayannan mutane. Qala Abidatu Salmani yake cewa fa qultu ya amiral mu'minin, ya ce sai na ce masa ya kai sarkin mu'minai, a shay'un balagaka anin nabi sallallahu alaihi wasallam aw shay'un sami'tahu min? Yace wannan abin da kake so ka faɗa, shin magana ne ka ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma labari aka baka? Qala bal shay'un sami'tuhu minhu wa rabbil ka'ba. Yace magana ne wanda na ji shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba. Ina rantsuwa da Allah cewa wannan magana ya ji ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai labari aka bashi ba. Kenan a nan wannan karama ce Allah subhanahu wataala da ya yi ma Aliyu ibn Abi Talib ta yanda ya sanya yaƙan su wayannan khawarij ɗin da wannan mutumin da Annabi ya ambace siffarsa ya kasance mutuwarsa a hannun Aliyu ibn Abi Talib, domin tabbas akwai lada mai girman gaske ga duk wanda ya yaƙi khawarij. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ambata a cikin hadisai waɗanda suke ingantattu, ya ce fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawm al-qiyamah. Yace duk wanda ya yaƙe su akwai lada sosai da zai girba a ranar tashin kiyama. Malam sai yake cewa wa akhbarana Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad ibn Salih al-Bukhari قال حدثنا عبد الله بن عمر الكوفي قال حدثنا وكيع عن جرير بن حازم وأبي عمرو بن العلاء النحوي عن ابن سيرين عن عبيدة السلماني عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيخرج قوم فيهم رجل مودن اليد أو مثدون اليد أو مخدج اليد، ولولا أن تبطروا لأنبأتكم ما وعد الله تعالى الذين يقتلونهم على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم. قال عبيدة: فقلت لعلي رضي الله عنه: أنت سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، سمعته ورب الكعبة، سمعته إي ورب الكعبة، سمعته إي ورب الكعبة. Wannan hadisin al-Imam al-Ajurri yake cewa wa akhbarana Abu Muhammadin Abdullah ibn Muhammad ibn Salih al-Bukhari, ya ce Abu Muhammad Abdullahi dan Muhammad dan Salih al-Bukhari ya ba mu labari. Wannan nisba ce zuwa ga garin, ba wai ana nufin shi Imam al-Bukhari mai jami'i ba, domin Imam al-Bukhari ya girmi shi wannan, bai daga cikin shuyukh da Imam al-Ajurri ya rawaito daga gare su. Al-Imam al-Ajurri ya rawaito daga ɗaliban su Imam al-Bukhari, ya ji daga ɗalibansu, amma bai ji daga Imam al-Bukhari ba. Amma shi wannan shi ma da yake nisba ce, shi ma Imam al-Bukhari nisba ce zuwa ga wannan garin da ake ce masa Bukhara, amma dukkan suna da sunaye. Shi wancan Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, shi kuma wannan Muhammad Abu Muhammad Abdullahi ibn Muhammad al-Bukhari. Kenan duk wayanda suke yau a samu mutum misali yana sa wa kansa wannan sunan, misali a ce mutum sunansa Bukhari ko kuma a ce sunansa Tirmizi, saboda duk wayannan malaman su nisba ce haƙiƙiya zuwa ga wannan garin, wasu garuruwa ne masu wayannan sunayen. Shi yasa galiban za ka samu wasu masu irin wayannan sunayen suna da sunayensu na asali, suna da sunayensu na asali, amma Tirmidh sunan gari ne. Yawa, yana da kyau mutum ya zama akwai sunansa. In kana so ne la'alla a ce kai ma ka yi koyi ko da wani ire-iren irin waɗannan, sai kai ma ka sa sunanka ya zama kana da suna daban da kuma nisba da suka yi, amma kuma nisban naka ba wai haƙiƙi ba ne. Akwai wani abokinmu, sunansa Ihsan Ilahi Zahir. Ihsan Ilahi Zahir ɗaya daga cikin malamai ne na sunna wanda sun yi difa'i sosai ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya wallafa littafai da yawa yana na raddi wa Shi'a, wanda ɗan Shi'a suka kashe shi, suka sanya masa bom har ya kai ya zama sanadiyyar mutuwansa, wanda duk da ya a ƙasansa ne na Pakistan, amma aka ɗauke shi aka tafi da shi ƙasan Saudi Arabia, wanda a ƙasan Saudi Arabia ya rasu a lokacin. To a shekaran da ya rasu shi wannan abokinmu a shekaran aka haife shi. To da aka haife shi sai mahaifinsa ya sanya masa sunansa, duka sunan shi malamin har da sunan iyayensa. Ihsan Ilahi Zahir, haka sunansa yake. To saboda haka mutum kana iya amfani da sunan wani, amma ba wai ya kasance nisbatan kai ma zuwa ga wannan garin ba. Inda mutum ya zauna a garin na tsawon shekara 4 yana da daman yayi nisba, ya zama cewa shi ma ɗan garin ne. Amma irin su Bukhari wannan nisba ce zuwa ga garin, su ‘yan garin daga garin suka fito, ko kuma sun zauna a garin ne sai ake ce musu Al-Bukhari, wannan gari da ake ce mata Bukhara, wanda tana ƙasan Uzbekistan a yanzu. A yanzu tana Uzbekistan, wanda gari ne wanda ya shahara sosai da malamai. Akwai littafi da aka wallafa da yawa na tarihin malaman wannan garin, garin Bukhara. Haka sauran malaman irin su Imam Abu Dawud As-Sijistani, shi ma garinsa na Sijistan, gari ne wanda yake ya fitar da malamai, duk da a yau shi ma sunan garin Sisatan, sunan garin Imam Abu Dawud, wanda gari ne yana yamma da gabashin ƙasan Iran, Tehran, wanda yana za a ce ko yana gabashin ƙasan Iran, yana yamma da Afghanistan, shi ƙasan da aka haifi Imam Abu Dawud As-Sijistani da sauran su malaman. To saboda haka a taƙaice irin wannan shi nisba ce haƙiƙiya, amma kuma ka bambance su da mai wanda yake sahibul jami'.
قال حدثنا عبد الله بن عمر الكوفي قال حدثنا وكيع، ya ce Waki' ya ba mu labari, shine Waki' ibn al-Jarrah, an Jarir ibn Hazim, daga Jarir ibn Hazim, wa Abi Amr ibn al-Ala an-Nahwi, da kuma Abu Amr ibn al-Ala an-Nahwi, wanda malamai sun san shi a ɓangaren nahwu, wannan Abi Amr wanda sananne ne sosai, suna daga cikin malamai da suka yi hidima ma ilimin lugha, domin mafiya yawan wanda suka yi hidima ma ulum, mafiya yawansu za ka same su ba Larabawa ba ne asali. Yanzu irin su Bukhari, Muslim, Abu Dawud, su Ibn Majah, su Tirmidhi, dukkansu ba Larabawa ba ne. Kuma su ne wanda za ka ce jigo cikin wayanda suka yi hidima wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka in ka koma kan nahawu, lugha, wanda mafiya yawan wanda suka yi hidima wa lugha, larabci, ba Larabawa ba ne. Shi yasa waɗanda suke cewa su ba za su ringa istidlali da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, dalilin su wai shine mafiya yawan wanda suka yi dakon hadisai ba Larabawa ba ne. Saboda haka kuma sun halatta ma kansu rawaito hadisi da ma'ana. To ta yaya za su ba da asalin ma'anan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Akan wannan sai wasu suka kawo wannan shubhan cewa ba za su ringa istidlali da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wasu suka hada hadda wasu malaman lugha din akan cewa su ma ba Larabawa ba ne. Wasu kuma suka ɗauko wasu daga cikinsu suka ce su kuma ba za a ringa kafa hujja da maganganunsu ba cikin malaman lugha, saboda yawanci istidlalinsu da nassosi ne na shari'a. Misali, yana yawan kawo hadisai, yana yawan istidlali da hadisai misali cikin maganganunsa, cikin ƙa'idodi da yake kawowa na larabci, irin su Ibn Malik. Shi yasa ba duka wasu daga cikin malaman lugha, ba kowa ne ya yarda da Alfiya ba na Ibn Malik, saboda suna ganin shi yana kusa da sunna, yana yawan istidlali da hadisai cikin maganganunsa na taqyid da yake na qawaid na larabci. To wasu ba su yi itibari da irinsu ba, saboda sun ce suna kafa hujja da hadisai, kuma hadisan nan sun saba wa ƙa'idodinsu na lugha. Saboda haka wayannan shubuhohi ne kawai suke ambata, wanda malamai sun musu rudud da yawa a cikin littattafai na sunan da littattafai haka na lugha, wanda malamai sun musu raddi a kai, saboda su ɗin da suka yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman malaman hadisai. Ai malaman hadisi ba su ce kowa da kowa ba su karɓi rawaito hadisi bil ma'ana daga wajen kowa da kowa ba. Akwai waɗanda ake karɓar nasu, akwai wanda kuma wani ya rawaito da ma'ana ba za a karɓa ba. Kenan sai ya nuna cewa ba haka kawai suka bar abun ƙofa a buɗe ba. Da sauran dai maganganu da malamai suka yi akan su wayannan malaman. Saboda haka Abu Amr bin al-Ala an-Nahwi, wanda ya fi sanuwa a ɓangaren lugha, amma kuma nan gashi na ilimin hadisi, wanda haka irin su Hafs, wannan Asim ibn Abin Najud al-Kufi, wanda ƙari ne na Qur'ani, yana daga cikin qurra, amma kuma a fagen ilimin yana kuma muhaddith ne, yana daga cikin muhaddithun, amma kuma a wajen fage na ilimin hadisi shi saduqun ne, ba thiqa ba ne. Shi thiqa ne a qira'at, amma a ɓangaren fagen ilimin hadisi malamai suke cewa shi saduqun ne. Ali ibn Sirin, daga Muhammad ibn Sirin, an Abidata Salmani, daga Abidata Salmani, an Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayakhruju qaumun fihim rajulun mudanul yad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani mutumi da zai fito, akwai wasu mutane da za su fito a cikinsu akwai wani mutumi wanda yake mai gajeren hannu, aw muthadwanul yadi, ko kuma hannunsa ɗan ƙanƙani, aw mukhaddajul yadi, ko kuma hannunsa mai tawaya. Yace walaula an tabtiru la ambatukum ma wa'ada Allah ta'ala alladhina yaqtulunahum ala lisani nabihi sallallahu alaihi wasallam. Yace da ba din kar daɗi ya kashe ku ba, da na ba ku labari akan irin alkawari da Allah subhanahu wataala ya yi akan waɗanda suke yaƙan khawarij. Labarin kuma ya ji ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abidatu, Shi Abidatu As-Salmani yake cewa fa qultu li Ali, sai nace ma Ali bin Abi Talib, anta sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shin wannan maganan ka ji shi ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am, ya ce tabbas na ji wannan maganan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sami'tuhu wa rabbil ka'aba, na ji wannan maganan yana rantsuwa da mahaliccin Ka'aba. Sami'tuhu wa rabbil ka'aba, ya ce tabbas na ji wannan maganan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina rantsuwa da ubangijin wannan ɗakin, yana nufin Ka'aba. Sami'tuhu wa rabbil ka'aba, ya ce na ji wannan magana daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana maimaitawa har sau uku. Kenan a nan idan muna magana akan Kaaba, me ake nufi da Kaaba? Shin Kaaba wannan ginin da aka yi shi da duwatsu shine Kaaba, ko kuma filin da yake gurin ƙasan? Filin ne. Saboda duwatsu wannan da aka gina Kaaba da shi duwatsu ne wanda ana iya rushewa sake ginawa. Domin wannan duwatsun da yake jiki yanzu ma block ɗin ba shine a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Akwai lokuta da yawa da aka sabanta ginin ɗakin Kaaba. Shi yasa malamai suke cewa inda za a ɗauki wannan duwatsun a ɗebe su a je wani waje da su, za a iya gina Kaaba? Ba za a iya gina Kaaba da, domin ita buƙan ita wannan gurin ne Allah subhanahu wataala ya halicce ta. Shi yasa nassi ne na shari'a, hatta masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma ginin inda aka gina masallacin shine gurin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da wahayi na Allah subhanahu wataala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya zo garin Madina sai yake cewa ku bar wannan taguwan, ya sake ta inda ta zauna a gurin za a gina masallacinsa. Yace da uha fa innaha ma'mura. Allah subhanahu wataala ya umarce ta da ta je wannan gurin ta zauna. Shi yasa ko da za a gina a ebe block ɗin da aka gina masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi a yau, a je wani guri a gina, ba zai amsa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda yake a gurin shine masallacin. Shi wannan buƙa din shine gurin da yake da wannan darajan, gurin da yake da wannan falalan. Domin Allah subhanahu wataala cikin falala da ya bayansa ya halicci wasu abubuwa wanda ya ɗaukaka su suka zama suna da daraja, suna da falala akan wasu. Yanzu Masjidil Haram yana da falala akan duk masallacin da ba Masjidil Haram. Idan kai sallah a cikinsa yana daidai da sallah 100,000 a masallacin da ba shi ba. Idan kai sallah a Masjidil Haram. Kenan a nan akwai wasu da suke kawo wasu shubuhohi. Shubuhan ita ce, mutum ne yanzu a ce ya je ya yi sallan juma'a a Masjidil Haram. Sallan juma'ansa tana daidai da me? Sallan juma'a 100,000 a masallacin da ba shi ba. Sai ya dawo ƙasarsa sai aka ce wane je ka yi sallan juma'a. Ya ce a ba zan yi ba sai bayan juma'a 100,000 sun wuce. Saboda na yi guda ɗaya a Masjidil Haram wanda tana daidai da 100,000 na ku. Shin wannan magana nashi za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Ko kuma misali mutum ne ya yi azumi na watan Ramadan, da ya azumin watan Ramadan sai sittu Shawwal, da ya sittu Shawwal kana ka siyami me dahar, sai aka zo ana azumin Arfa ya ce ba zai yi ba saboda shi azumin shekarar duka ma ya yi, saboda ya yi Ramadan kuma ya yi sittu Shawwal, wanda kuma yana daidai da me azumin shekara. Sai ya ce ai ba zan yi, ai ni na riga na jima da yin azumin Arfa na. Ya aka yi kai? Sai ya ce ai yayi sittu Shawwal kuma yayi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me kana ka siyami ad-dahr. To wannan yana daga cikin shubuhohi da wasu ke kawowa cikin addini. Sai mutum ya kawo ma shubuha ya ce ai shi ya riga ya jima da yin salloli ma wani sai ya bari. Me yasa ka bari yin sallah? Ya ce na yi sallah wacce take daidai da salloli 100,000 a masallacin ku. Saboda haka ni ba zan sake yin sallah ba sai bayan salloli guda 100,000 sun wuce. Wannan fa sallah ɗaya ne a Masjidil Haram. Kenan in shubhan nashi ta ƙara gaba zai ce to salloli nawa ya a Masjidil Haram? Da Allah ya yi salloli, ya yi azahar azahar sau 10 ko 20 ko sama da haka, ko a ce ya yi shekara yana yi. To saboda haka ire-iren irin waɗannan nasosi a shari'a abin da suke nufi wato wajen falala ne da daraja, ba wajen isarwa ba.
Isarwa dole sai kayi la fil ijza. Yawa, wannan ana nufin ajir ne da abin da ya shafi falala da daraja. Wato sallan darajanta yana daidai da sallan da ba masallacin masalloli guda 100,000. Saboda haka ire-iren akwai irin wayannan nassosi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi falala na wani guri, sai a ninka irin darajar da yake da shi a gurin da yake ba wannan gurin ba. Allah ya taimake mu. Lura da lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. In Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba da kan athar na 58. Na'am, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.